Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Maza take kawo min gida, shi yasa na sake ta, in ji mijin Sadiya Kabala. A satin da ya gabata ne wata mujalla mai suna Fim Magazine ta bayyana mutuwar auren jarumai uku na masana'antar Kannywood, ciki har da jaruma Sadiya Kabala. Lamarin da ya ja hankulan mutane matuƙa kuma aka dinga muhawara da musayar ra'ayoyi, inda wasu ke ganin cewa dama 'yan fim ba sa zaman aure ko riƙon aure, don haka ba abin mamaki ba ne. Wasu kam sun ta'allaka lamarin da tsautsayi da ƙaddara, duba da cewa mutuwar aure ya zama ruwan dare a cikin al'ummar Hausawa, ba iya 'yan fim ba. Jaridar ta wallafa wani bayani da mijin Sadiya Kabala yayi wanda bai yi wa akasarin masoyanta da ma ɗaiɗaikun mutane daɗi ba, inda wasu ke ganin wautar mijin da ya fito duniya ya tona asirin matarsa wadda ya nuna wasu kuma ya kashe maƙudan kuɗaɗe ya aure ta, amma ya zo yana kwance mata zani a kasuwa. Jaridar dai ta bayyana cewa mijin Sadiya Kabala mai suna Ahmad ya tabbatar masa da cewa tsohuwar matarsa Sadiya ta kasance tana kai masa maza gida ne, wanda ya gaji da wannan ɗabi'a ya sallame ta. Wannan jawabi nasa bai yi wa mutane daɗi ba, inda wasu ke aibanta shi, wasu kuma na jajanta masa da cewa ai dama kowa ya sai rariya ya san za ta zubi da ruwa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.